Ita ce sarauniya ɗaya tal da da yawa daga cikin 'yan Birtaniya da suke raye a yau suka taɓa shaida mulkinta na gargajiya. Tun kafin ta san za ta zama sarauniyar Ingila, ta kasance mai nuna ɗabi'u da girma da martabar Birtaniya.
I declare before you all
Ina shaidawa a gabanku cewa dukkan rayuwata, ko ta nisa ko akasin haka, za ta duƙufa ne ga yi muku hidima da kuma yin hidima ga gidan sarautarmu mai girma.
to which we all belong.
Yayin da take 'yar shekara 25, Sarauniya Elizabeth ta hau karagar mulki bayan rasuwar mahaifinta George na shida, kusan shekara 5 bayan ta auri Yarima Philip wanda aka haifa a Girka. A zamanin mulkinta na sama da shekaru 70, ta shaida yadda aka samu gagarumin ci gaba na al'umma da fasahar zamani, a daidai lokacin da ta yi gargaɗi game da illar da ke tattare da yin watsi da ta'adun mutan da masu amfani har yanzu, yayin da ake cin gajiyar fasahohin zamani. A 2014 ne ta fara mu'amala da shafin Twitter, ta kuma kafa tarihi sosai a duniya, inda ta zama sarauniya mafi daɗewa a karagar mulki.
As head of the Commonwealth,
A matsayinta na shugabar ƙungiyar Commonwealth, sarauniyar tana da alaƙa da abubuwa da suka shuɗe. Wani lokaci abin da ya wuce yakan yi wuya a iya daidaita shi saboda batun mulkin mallaka, amma dai a iya lokacinta abin da mutane suka sani shine ta sadaukar da rayuwarta ga ƙungiyar. Ta wakilci Birtaniya wajen kyautata dangantaka da ƙasashen da suka yi riƙo da aƙidun da Birtaniya ta samar, musamman na samar da 'yanci da kuma daidaito da dimokuraɗiyya, kuma cikin girmamawa da mutunci ta fuskanci waɗanda ba su yi riƙo da aƙidun ba. Mutane na son a gansu tare da ita, saboda wata hanya ce ta neman ɗaga darajarsu a idon duniya. Sai dai duk da haka sarauniyar ta fuskanci suka a wasu lokutan a ƙasarta. Masu ra'ayin sassauci sun soke ta da zama shugaba da ke nuna irin yadda shugabancin Birtaniya bai tafiya daidai da zamani. Mutuwar Gimbiya Diana ta sake baiwa masu sukar ta dama, waɗanda suka zarge ta da rashin ɗaukan matakin da ya dace kan lamarin na Gimbiyar tun da wuri.
What I say to you now, as your queen and as a grandmother, I say it from my heart.
Abin da nake cewa a yanzu a matsayina na sarauniyarku kuma kakarku, har a zuciyata, da farko ina so in karrama Diana da kaina.
First, I want to pay tribute to Diana myself.
Ta kasance mutuniyar ƙwarai mai hazaƙa.
She was an exceptional and gifted human being.
Auren jikanta Yarima Williams da Kate Middleton abu ne da ya kawo farin ciki sosai ga matasa a game da masarautar. Lokacin da Yarima Harry ya auri Ba'amurkiya Meghan Markle, gidan sarautar ƙarƙashin jagorancin Sarauniya Elizabeth ya nuna alamun tafiya tare da zamani da rungumar mutane daga duk inda suka fito. Amma an fuskanci mawuyacin hali a gaba. An gudanar da bincike kan ɗanta na biyu, Yarima Andrew, bisa zarginsa da alaƙa da wani mutum da aka samu da laifin safarar yara domin lalata. Harry da Meghan sun samu rashin jituwa da wasu 'yan gidan sarautar a sakamakon zargin nuna wariyar launin fata. Mutuwar mijin Elizabeth, Yarima Philip, a 2021 ta sa mutane za su daɗe ba su manta da yadda sarauniya ta yi makoki tamkar ita kaɗai ba yayin da ƙasar ke fama da annobar coronavirus. A watan Satumban nan ne kuma ta naɗa Prime Minister na 15 a zamanin mulkinta a Birtaniya, wanda shine babban aikin da ta yi na ƙarshe kafin rasuwarta. Sarauniya Elizabeth ta kafa babban tarihi a ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya, inda ta kasance wata gada tsakanin mulkin mallaka na Birtaniya a baya da kuma makomar ƙasar na zama mai taka rawar gani a duniya. Ta ziyarci Jamus a 2015 inda ta yi magana game da sauye-sauyen da ta gani.
In our lives, Mr. President, we have seen the worst, but also the best of our continent.
A rayuwarmu mun ga abubuwa mafiya muni da kuma mafiya kyawu a nahiyarmu. Mun shaida yadda abubuwa za su iya canjawa cikin sauri zuwa mafi kyawu.
We have witnessed how quickly things can change for the better.
Al'amuran masarautar gargajiya na Birtaniya da a baya suka kasance ƙarƙashin kulawar Sarauniya Elizabeth yanzu sun koma hannun magadanta yayin da Sarki Charles ke shirin hawa karagar mulki. Gidan sarautar Birtaniyar da magadan nata suka samu yanzu ya sha bamban sosai ta fuskar al'umma da kuma al'adu da tattalin arziki.